Ba daraja annabi ba ne. Sannan aka ce manzon Allah an zo ana gyaran Ka'aba, sai kawun Annabi Abbas ya ce, "Annabi, da ka tuba gyautanka, wandan Annabi fa, gyauto, ka ɗauki dutsen a kai." Sai manzon Allah ya tuɓe, ya ɗauki dutsen ya sa a kafaɗar shi. Nan da nan Abdullahi, nan da nan sai na Abbas kawun Annabi sai ya faɗi ya suma. Wai fa ma ru'iya uryanan ba da zalika, daga ranar ba ƙara ganin Annabi tsirara ba. Yanzu saboda Allah, wannan a hankali da addini da ɗabi'a na mutane, saboda Allah abu ne wanda hankali zai ɗauka? Yanzu ko Al'amin gashi can, na ce, "Al'amin, tuɓe wandonka," sai ya ce na'am, sai ya ƙara tambaya na don ya ji me nake nufi. Tuɓe wandonka, sai dai ka mai ƙarfi. Ko allura za a yanzu, likita dai mai hankali ba zai tsaya ya mishi allura a gaban mutane ba, sai dai in mutum ɗaya ne ko biya ɗan juya baya mishi. To amma ce manzon Allah ya haka. Kuma wannan ne wai dole sai ka yarda sannan ka zama mai imani. An ce Annabi yana karatu na Alƙur'ani sai ya ƙaƙare, sai wani ya zo gangaren kafi gwani, shi ya fi Annabi kenan, sai ya zo ya tuna ma Annabi. Annabi ya ce, "Kai ma da rahimakallahu, wani ka kyauta, Allah ya ji kanka, laqad azkartani ayatun kaza wa kaza allati asqattuha fi suratin kaza wa kaza. Wani ka kyauta, ka tuna mun aya kaza da kaza da na jefar da su a sura kaza da kaza." Mu kuma Allah ya ce mana, "Sanuqri'uka fala tansa." Za mu yi ta gaya maka Alƙur'ani, ba za ka manta ba. Linusabbita bihi fu'adaka, don mu tabbatar da Alƙur'anin nan a cikin zuciyarka. Haka Allah ya ce mana. To in saboda Allah, mu ɗauki maganar Allah ko mu ɗauki maganar da wani ya faɗa? Magana za mu ɗauka? Magana Allah ko mu ɗauki magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya manta Alƙur'ani? Saboda Allah fa, yanzu akwai wanda ya san Alƙur'ani fiye da manzon Allah? Jibrilin da kanshi fa, wataran Allah yakan ce wa manzon Allah, "Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma." Ya Rasulullahi, ka daina gaggawan karanta Alƙur'ani kamin Jibril ya gama wahayi. Jibril zai zo ya kama Annabi wahayi, kawai sai ya ji manzon Allah ya karasa, sai ya ta mamaki. Shine Allah ya ce manzon Allah, ka bari sai ya gama sannan ka yi. Saboda me? Saboda Allah ya ce, "Wa innaka latalaqqal qur'ana min ladun hakimin alim." Ya Rasulullahi, Jibrilu wasiɗa ne, ana so a koya wa mutane komai akwai tsani, amma Alqur'ani daga ni zuwa kai kake samun shi, inji Allah, min ladun hakimin alim. Aka zo aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu, sai da Fatima ba ta magana da Halifa Abubakar Siddiq. Wannan yana na cikin Sahih Buhari. Ma'ana sai da Fatima tana gaba da sai na Abubakar, bai mata magana, ba ta mishi magana. Yan saboda Allah, gaba tsakanin ni da kai abu ne mai kyau? Gaba tsakanin ni da kai mutum abu ne mai kyau? To sai a ce ‘yar Annabi ita ke gaba da halifa na Annabi na farko. An musu adalci duka su biyu? An musu? Wannan magana gaskiya kenan. Aka ce wai Annabi ma fa karewar lalacewa da raini da aka yi wa al'umma, wai aka ce Annabi ya rasu wari ba uhumar hunun inda lihudi. Wai Annabi ya rasu, bargon shi da yake liba.
Gaskiya ba wannan maganan gaskiya ba gaba bace tsakanin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Abubakar, ba gaba bace. Abin da ake nufi gaba ɗayan biyu ne, mutum biyu ne zai kasance, ko a ce biyun dukansu kowane yana da gaskiya, su kama faɗa da junansu har abin ya kai ba a yi juna magana, ko kuma ya kasance kansu ba sa da gaskiya. To a nan sai a samu matsala har ta kai wani baya ma wani magana, ko kuma dukkansu ba su samu junansu magana, shine gaba. Amma ya kasance wannan yana da gaskiya, wannan bai da gaskiya, sai aka samu matsala, shi mai gaskiyar sai ya ƙaurace wa mara gaskiya ɗin don gudun wasu abubuwa, to wannan ba gaba bane ba, ba gaba bane ba. Wannan malamai ya kamata a fahimci al'amarin. Hadisin nan ingantacce ne. Ai akwai wasu waƙi'u da reality da suka tabbata a addinin nan, ba za su taɓa goguwa ba. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, hakika hakan ta tabbata. Sayyida Azhara salamullahi alaiha ta nemi Abubakar ya bata gadonta da kuma Fadak ɗinta, abu guda biyu, dukkan su ba wanda ya bata. Kuma na uku, kamar manzon Allah da ya bar cewa ga wanda za a bi imami wanda zai shiryatar da al'umman nan, nan ma aka ce ba za a bi ba. To wayannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da ya ɓata ma Sayyida Azhara salamullahi alaiha rai, ta yi fushi da su.
Amma me ya kamata su ita? Waye ne bai da gaskiya? Ita ne ko su ne? Ya kamata ku ba kanku amsa. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ke da gaskiya a nan gurin, ba gaba ba ne. Da ya kamata su ɗin, tunda suka san ba sa da gaskiya, ya kamata su zo su nemi afuwa. Duk da sun yi wani yunkuri na zuwan su nemi afuwar, a lokacin ɗayan yake hana ɗayan, ba zai ba, ita mace ce za ka yi waye waye dai. Wannan kadiyan kowa ya sani, akwai shi a rubuce. Sannan akwai abin da za ka zo ka ba mutum haƙuri, dole ne zai nuna ɓacin ran shi kafin nan ma zai ma haƙurin ya yi ma, kuma ya ga dama ya ce ya barka da Allah. Amma ba gaba ba ne wannan, abu ne wanda ya tabbata, ba gaba ake ce wannan al'amarin ba, ba gaba ba ne gaskiyar lamari. Kuma yan uwana, da yawa na ga wannan bawan Allah yana ƙoƙarin sa a game da faɗan abubuwa, amma duk da haka ana so a mayar da shi irin Dr. Abdul Jabbar. To alhamdulillah, ai yayi nasara. In har aka mayar da shi irin Dr. Abdul Jabbar, yayi nasara. Kuma alhamdulillah, mu muna ƙara gawa Malam Awwal Zaria yayi ta haƙuri da ire-iren wa'annan, haka hanyar take. Yanzu abin da suke nufi, suna kuzamin su, musamman ma wanda suke bani mamaki kamar yin ɗariku. An yi da ku na Abdul Jabbar, sannan ba ku yi nasara ba, kuma kuna so ku sake fitowa da wanda zaran mutum ya fito, in dai shi ahlus sunna ne, ya fito ya faɗi gaskiya inda gaskiya kamata yi, dan ɗariƙa ne shi ko ɗan izala ne, yanzu za a ce mai ɗan shi'a ne, kuma za a yi mai taron dangi da 'yan ɗariƙo da 'yan izalu su ce za su hallaka shi. To kaga wannan ba ƙaramar lalacewa ba ne. Kana kura min kai mabi mazhab ahlu baiti ne, mutum ya zo ya nuna su ne ya kamata a bi, sai ka zo ka ce kai abin da yayi bai dace ba, ko kila ma a kashe shi ko wani abu makamancin wannan abu. Wannan bai dace da hankali ba, magana gaskiya. So wannan na farko, ya kamata 'yan ɗari yan uwanmu da Allah su sa hankali akan irin wannan. An dai kai su can an baro akan Dr. Abdul Jabbar, kuma yanzu ana so a sake gina wata matsala akan wannan bawan Allah. So al-insanu ajiz, idan mutane kuskure ba daidai ba, sai ku fita ku ce guri kaza ba haka ba ne, ku gyara, shikenan sai mutane su fahimta. Ni a fahimta ta, Sayyida Azhara salamu alaiha ba gaba take yi da Abubakar ba, sai dai ko shi ne gaba da ita, amma ba gaba take da shi ba. Maganan abin da ake nufi da gaba, ya kasance abu biyu ne: mutumin ko dukkan ku ba kwa da gaskiya, ko kuma dukkan ku kuna da gaskiya akan wani abu, sai ya zama rigima tsakanin ku, ku daina ma junan ku magana. Wannan haramun ne, musulunci ya hana. Amma wani na da gaskiya daga cikin ku, sai ya kasance dan yayi fushi akan gaskiyarsa, ya kuma nuna damuwarsa akan wannan gaskiya, sai a ce wai yana yin gaba da wani. Ba maganan gaba bace wannan. Allah subhanahu wataala ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya mu riƙo ta, nuna mana bata bata mu nisance ta. Amma lalle abin da kuke so ku yi ma wannan malamin, wallahi yanzu fa lokacin Ahlul Baiti ne. Ko kun ce ma za ku yi, ba nasara za ku yi ba. Na Dr. Abdul Jabbar ma ba ku yi nasara ba. To ya mutum yana jefa kanshi a wuta, yana gani zahiri yana ƙona kuma yana shiga, in ba halaka ba? Allah ya.